Shi ne mai jawami'ul kalimi. Annabin mu shi aka ce ya ci ganima. Annabin mu shi ya ja mala'iku limanci. Annabin mu shi ne limamin manzanni. Annabin mu shi Allah ke neman yardarsa. Annabin mu shi ne mai shiga wuta ya ceto ɗan wuta. Annabin mu dan shi Allah ke afuwa. Annabin mu shi ne dalilin rahama. Annabin mu an mutu ya ce a tashi, an tashi. Annabin mu ya kira bishiya ta zo ta gaishe shi. Annabin mu rana ta faɗi ya dawo da ita. Annabin mu ya kira wata ya tsaga shi. Annabin mu ya tofa yawu a ruwan zartsi ya zama ruwan daɗi. Annabin mu yaron da aka yanka ya shafa shi, yaron ya miƙe. Annabin mu damo yankakke yayi magana da shi. Annabin mu ya ba wa maciji aljanna. Annabin mu ya ba wa zaki aljanna. Annabin mu ya ba wa gunki aljanna. Annabin mu ya mayar da idan da ya faɗi. Annabin mu ya tona hannun da ya tsinke. Annabin mu ya mayar da gajere dogo. Annabin mu ya mayar da mummuna kyakkyawa. Annabin mu ya mayar da mara gashi mai gashi. Annabin mu ya mayar da mai katso mai baki kyakkyawa. Annabin mu ya mayar da duniya shiryayya. Annabin mu ana lalace zo ya shirya kowa. Annabin mu ana barkace zo ya daidaita kowa. Annabin mu shi Allah ke yayi. Annabin mu shi mala'iku ke kwaɗayi. Annabin mu shi kowa ke nema. Dattijai na ƙauna, matasa na ƙauna, tsofaffi na ƙauna, 'yan mata na ƙauna, 'yan yara na ƙauna, kowa annabin sa manzon Allah, shi kuma annabin kansa da kansa. Wa yake mulkar annabi? Dan Allah ya nuna ma ba wani a gabansa. Mahaifiyarsa tun yana shekara 6 sai Allah ya karɓe ta. Ya ce taho ya Aminatu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ummul khair, uwar iyaye. In aka ce umma, to mahaifiyar annabi ake zance. Eh, wacce ba ita ba sai dai anta aka raba karɓa. Karɓa anti kice kin gode. Ita ma antin in kika yi wasa mu ɓaci. A'a, to ana magana wacce ta haifa annabi Muhammadu. Kewa kika haifa? Wata ɗan iska fa ta haifa, wata ɗan Boko Haram ta haifa, wata ɗan kidnapping ta haifa, wata ɓarawo ta haifa, wata mai nanannan hanci ta haifa, wata mai molalliyar fuska ta haifa, wata ƙazami ta haifa, wata mai wari ta haifa, wata gashi nan gashi nan ta haifa, wata gurgu, wata makaho, wata mai kagu, wata mai kowa da kalar da ta haifa. Ita ko haske ta haifa, na Allah ta haifa, mai ceton bayi ta haifa, mai alƙur'ani ta haifa, mai iya cin yaren Allah ta haifa. Arabobi ku ce kun gode. Ai dole aran bai gaida annabi Muhammadu. A'a, me Allah ya gaya mana? Inna sanulqi alayka qawlan. Ashe Qur'anin ba haka kawai yake zuwa, mai nauyi ne yake zuwa. Annabi ne yake yin me kwambatin ne shi. In ya zo hannun annabi, sai annabi ya zuke nauyin nashi har ka iya har a baka damar haddacewa a kwakwalwarka. In ba ka buga yan wanda zai iya haddace harafi ne ɗaya na alkur'ani, wallahi babu. Law anzalna, law anzalna ko law anzalna hadha alquran ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah wa tilka al-amsal nadribuha lin-nas la'allahum yafqahun. Da wani aka saukar wa alqur'ani ba manzon Allah ba da ya dadda. Sai gashi an saukar wa annabi, shi kuma gashi tun ba ka tsufa, kyakkyawan annabi, la ilaha illallah. In aka ce maka kyakkyawa sai in ji kamar an rage min kai. Ya kyau mai ƙara kyau, ya kyau mai shirya kyau, ya kyau na gaban kyau, ya kyau mai tafiya akan digadigen shi Muhammadu Rasulullah. Kyan ma ƙayatuwa yake da kyan annabi. Ko kai ka taɓa jin halitta irin manzon Allah? Gashi nan dogo ne, dogo, duk tsayin mai tsayi in Ahmad ya zo sai ya dawo ƙarami. Ga wani irin damamman jiki, baya rama, da ka gan shi ka ga ƙosasshen ubangiji. Naman shi ya yi shukuf a cikin jikinsa, baya tafiya nama na rawa. Ga cikakkun damatsa, ga dogayen yan yatsu, da ka gan shi ka ga haɗaɗɗen namiji. Ga wata iriyar fuska a kewaye alaji, ga wani baki shi ma a kewaye ya yi cycle, ga wasu siraran labba, Na ƙasan ya ɗan yi ja, na saman ashkala ashkala. Ga wasu jerarrun haƙoran na ƙasa, ga 'yan mararraban haƙoran na sama, ga wata 'yan wushirya ta ɗan buɗa, ga wani jan nama, ga ruwa na ɗigowa ta tsakiyar wushiryar baban Rasulullahi, ga wani shimfiɗaɗɗen kwantaccen haɗaɗɗen saje da ya yi gado-gado a kan lallausan kumatun nan nashi, ga wani dimple idan ya yi murmushi, ga wani gemu a kan doguwar haɓar mai albarka, kamu biyu. Gemun ba kawai zubowa ya ba, gado gado ya yi a kan ƙirjin Annabi. Ga wani faffaɗan ƙirji, daga cibin zuwa ƙirjin wani haɗaɗɗen gashi ne Allah ya shirya da ake cewa musulmatu. Kai ka ce rula aka sa aka zana gashin, ya yi shuf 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 shuf, yana zuwa nan ɗin Annabi sai ya buɗa. Shi ne aka sata ake yin aiki a jikin kaya. Zai tawo haka, ya tawo haka, yana zuwa nan sai ya buɗa. Gashin manzon Allah ariyar saddai ne, babu gashi a nan ɗinsa, babu gashi a nan ɗinsa. Ga wani irin gashi, rajulan sha'ari, mai tajajjen gashi. Shi gashin Annabi laisa bi ja'adin wala bi ka'adin, ba mai tauri ba ne wanda sai an sa mai mai, ba mai laushi ba ne kuma wanda iska za ta dinga kaɗa shi irin na jarirai ya layala ɗin nan. A'a, da Annabi zai yi haka, gashin Annabi dukkanin zai yi, da zai kaɗo shi nan duka zai kaɗo. Dan gayin Annabi, wataran sai ya raba gashin gida uku, ya yi lumbatu da shi, ko ya yi tumbatu da shi, ko ya bar shi a aufar, ya zubo da ɗaya nan, ya zubo da ɗaya nan. Kaga iska tana kaɗa cikon gashin Annabi. In yi alwala yana yawan haka da kansa, sai ya zuba ɗan yatsun sai ya tsefa gashinsa. Kaga wata walƙiya tana walƙawa, ga wata farfara an watsa guda 10 a kan, ga guda bakwai a kan gemu, ga wani irin hanci, saboda tsawon karan hancin Annabi na nan baya iya ganin nan ɗin kumatun Annabi. Ƙofar hancin ta ɗan buɗa, ga wannan rarrafan gashi a ciki, ga wani shimfiɗaɗɗen askakken gashin baki, ga wani irin gashin gira. Daga nan da ya taho sai ya tankwaro ya lankwashi, daga nan kuma kamar ya haɗe amma bai haɗe ba, wata siririyar fata ta ɗan raba. Ga gashin idan Annabi, eyelashes ɗin manzon Allah, in ya rufe idan ka gansu gazar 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 gazar, sun kwanta akan kumatunsa. Shi yasa Sayyidina Ali ya ce: "Man ra'ahu badihatan habahu, wa man khaladahu ma'rifatan ahabbahu." Wanda ya ga manzon Allah irin ganin fujatan nan sai ya suma wallahi. In yana tafiya, idza masha fil barri al aqfari ta'allaqat al hubush bi azyalihi. Sabida jin kanshin sawun Annabi, sai kaga dabbobi suna zuwa suna shinshina inda Annabi yake takawa. Ga ƙasa ba ta nuna sawunsa, sai ya taka dutse sai ka sha labari. Ka ƙarfin Ubangiji da ba a tunkarar ka, ba ka tsara a ce an tashi. La ilaha illallah, mai yaƙi da kyau sai Annabi Muhammadu. Ko ba kai bara ka sha labari. Ya tsefa gashin nan nashi, ya kwance rawanin nan wanda Nana Aisha take cewa zayyatu wai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Zayyat, Nana Aisha ta ce in Annabi ya ɗaura kansa, ya ɗaura kansa, sai ka dinga ganin wani mai yana tsatsafa a jikin rawaninsa. Ka annahu zayyatu, kai ka ce mai sai da mai ne. In ya sa farar kaya sai ya ɗaura bakin rawani, wata ran kuma sai ya sa koren rawani, sai ya yafe da bakin rawani. Hango shi ne a fatahu Makka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An shigo, Annabi ya hayo kan taguwa. Duk wacce ta gan shi sai ta ce: "Kai, haka yake?" Ya fi haka. Me ma kika gani? Wata ran Nana Aisha, Nana Khadija, Allah ya kara mata yadda, lokacin da Habib bin Malik ya zo, Annabi zai fito, ya fito daga gida, sai Nana Khadija ta kalli manzon Allah. Ka san in kana neman soyayya, in kana neman soyayya, ka je gidan Annabi Muhammad. Nana Khadija sai ta kalli manzon Allah ta ce: "Ya Rasulullah, wannan kyau haka, wannan kyau haka, zaɓen za ka je gasar zaɓen kyau ne ko za ka je ganin sarki?"
Sai ce, "Zo matata, me ya faru? Ka yi min kyau da yawa, a ɗan rage kyan nan." Sai ce, "To ya za a yi?" Sai ta ce, "Bari ka gani." Sai ta raba kan manzon Allah gida biyu. Da ta raba shi gida biyu, sai ta tufke nan, sai nan gurin sai ta ɗaure gashin, sai ta sa mai rawaninsa, sai na nan gashin sai ya ɗan fito, nan kuma sai ya ɗan zubo kaɗan. Sai ta shiga ɗaki, ta fito tana kallon shi, ta ce, "Wai ai da ma ɗazun da ban yanzu in ka fita mutuwa za a yi wallahi." Haka aka yi da Ummu Salama lokacin Annabi zai tafi yaƙin Banu Quraiza. Bayan ya dawo daga Ahzabu, Annabi ya durƙusa. Ka san Annabi namiji ne a shi. Allah wallahi. Kai, ba a kuɗi ba da lafiya. Na rantse da girman Allah. Kai, Annabi, haba ajiya. Kin taba jin gwarzo irin wannan? An ce an yi kwana 40. Kwana 40 suka yi a filin yaki. An je an dawo, babu abin da ake ci sai ƙwayar dabino. Amma an dawo, wasu ba su shiga gidajensu ba. Wani ya sa kafa zai shiga gida, sai ga Jibrilu. Annabi ya shiga, ko ɗaki bai shiga ba. Nana Ummu Salama tana zuba mai ruwa a kai, tana wai tana zuba ruwan, tana ga wani sheki da yake warke kai. Annabi ya juya kan irin ya hakan nan ruwa ya tafi. Ta dinga ganin, ta ce, "Fara'aitu nura ya tala'ala," sai daga wani haske yana wani. Sai ga Jibril ya ce, "Ya Rasulallah, Allah ya ce in gaya ma in ka kwance da mara yaƙi, shi bai kwance ba. Ga Banu Quraiza can." Annabi ya ce kowa ya juyo. Wani ya yi haka zai shiga gida, aka ce Annabi ya ce a juyo, ya juyo. Haba malam, ya ba za mu gaida wannan sahabbai ba.